Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A yau zan ɗan yi mana tsokaci akan hirar da na ji an yi da shugaban hukumar masu ba da kamfanonuwa da masu yi kamfanonuwa rajista, wato CAC, Corporate Affairs Commission. An yi hira da shi a BBC, ya yi magana akwai kamfanonuwa sama da 30,000 wanda they are not active kuma ba sa biyan annual return. To ma'ana wannan kamfanonuwan zuwa ƙarshen shekara idan ba su yi making wani move ba na sun biya annual return, to za a sauke su daga kan platform na CAC. So kaga kenan ya lissafo irin su Bureau de Change, traveling agencies da kamfanonuwa da yawa wanda za su sauke daga kan wannan, har da kamfanonuwa na lauyoyi, duk za su sauke su daga kan platform su. So idan kana da kamfani, ina baka shawara domin ka riƙe. Wani ya yi building brand ɗinsa sama da shekara nawa, an san shi da wannan sunan, ana sauke ka daga kan wannan platform ɗin, idan wani ya apply za a ba da sunan ka, kenan kai sai dai ka je ka nemi wani. Sannan na biyu, wanda zai transaction da kai, da yawa za a ga yanzu mutane za a baka aiki, wani sai sun riga sun duba sun ga cewa kamfanin ka is active a CAC sannan su baka aiki. So kaga ya kamata kai ƙoƙari ka biya. Sannan ku kuma masu ma'amala da kamfanonuwa, ka lura sosai, duk kamfanin da za ka yi transaction da shi, ka biya kuɗi ta account ɗinsa, wato corporate account, ka duba ka ga cewa wannan kamfanin is active a CAC. Idan is not active, gaskiya idan ka je ka biya kuɗinka a banki, za ka biya kuɗi ne baka san wa ka biya ba, su ma ba su samu access da shi ba, kamar yadda ya faɗa. So duk kamfanin da za ka, musamman masu travel agency da ake biyan umara, hajji da sauransu, da kuma lauyoyi wanda za ga suna dealing da kuɗaɗe da yawa na mutane, sun karɓi gidajen mutane ana biyan su ta wannan, to ka tabbatar lauyan ka kamfaninsa is active a CAC kafin ka ci gaba da mu'amala da shi. Idan ba haka ba, za ku zo mutum ya sa kuɗinsa, daga baya kuma a zo ana ta wallahi tallahi ba abin nan ba, akan kuɗin da ba su taka sun karya ba. Wanda ya ce business name, a shekara 3,000 kawai za ka biya. Corporate limited liability shine za ka biya mishi 5,000 a shekara. So ya kamata mu yi ƙoƙari, tunda muna making business da kamfanonin mu, mu zama active, mu zama muna bin doka, muna biyan haraji don mu zauna lafiya. Kuma sannan abokan mu'amalar mu su yi trusting ɗinmu, domin wani ya ga baka active, gaskiya ba zai mu'amala da kai ba. Su ka rage wa kanka customers ko clients wanda za su yi mu'amala da kai. Sannan kuma abu ne da in za ku duba, duk wanda zai mu'amala da kamfani ya shiga ya duba. Za ka shiga kamfanin, za ka shiga website na cac.gov.ng. Idan ka shiga, a ƙasa za ka ga public search, sai ka shiga public search, kai clicking kamar yadda kake gani yanzu na nuna ma. Idan kai clicking a public search, sai ka tafa sunan shi. Yanzu gashi zan tafa M2 Paramount ICT, kamfani na kenan. Bara ku gani yana loading. So kaga gashi ya fito. So wannan gurin kaga is active, kamfani na is active, din na biya annual return da ake bi na. So idan ka kamfani is active, so kai ji feeling 100% zaka iya mu'amala da shi kuma ba wani fargaba. Amma idan kaga is inactive, za ga sun sa ma inactive ja, to gaskiya ka ji tsoron mu'amala da wannan kamfanin, wanda ma ka tura mashi kuɗi a personal account ɗinsa, ko kuma ma dai mai duwan ma dai rigimar ta su daga baya. Amma dai gaskiya idan suka sauke su daga wannan lokacin abin nan, to gaskiya sai dai kuma a hankali. So ina ba man shawara da mu yi ƙoƙari mu je CAC mu yi registration ɗinmu, ko da business name ne da ni, in je in yi ƙoƙari in yi register, a tabbatar an ajiye min wannan sunan, domin na riga na yi building brand ɗina, na kashe kuɗi, na ɓata lokaci, ya zama cewa sunan nan nawa ne. Wannan shine shawarar da nake ba mu jama'a, ya kamata a yi ƙoƙari a duba. Sai an jima, na gode.